Karka raina baiwar da Allah ya maka. Kuma ku a rayuwarku yanzu, cikin amfanin wancan almudakarar jama'iyya, za ka iya hango ma wani baiwar da yake da ita bai sani ba. Ga wani abu akan matar sarki sosai zai yiwu kana ɗauke da abu amma baka gani. Abin da yasa nake faɗa ma muke faɗan wannan, tajriba ce a kaina nake faɗa. Wannan waƙoƙin jama'a da kuke gani da ake cewa har wasu suke ganin kamar waƙar in an yi tana da ma'ana ko tana amfani, wallahi kamar wasa-wasa aka fara, kamar wasa-wasa daga sanar ula, sanar thaniya. Dama dai malaman larabci sun yi saɓani hali shi'ru muktasab abin nan. To ni abin da na yarda da shi duka biyun ne, ana koya sannan kuma amma akwai wata malaka kila ta jini, wani abin nan kaza da sauran. So dama asali kakana na wajen mahaifiya mawaki ne sosai na larabci. To amma ya aka yi ka gane ma za ka iya waƙar? Sai da ihtikaki da zama da mutane. Sannan kuma kar ka raina abin da kake da shi, duk abin da kake da shi ka bayyana, ka fito da shi, a yi dariya, a yi kaza, a yi kaza, sai kana koya, kana koya, kana koya. Duk wanda yake tsoron faɗi ba zai taɓa tashi ba. Tun ina yin waƙoƙin ana da mulahaza, sai da na zo a jami'an nan misali za ka yi waƙar a gama, duk malamai za su karaɗe ta kulliyatul lugha, so ba wanda zai ce ga mulahaza misali in ba na musabaka ba. Wannan kuma dama yattin ce, ana so a ga matsalar. To kaga wannan fa'ida ce, kana koya, kana koya. Saboda haka kai ma ka yi ƙoƙari ka gane ina kake da ƙarfi, ina ne kake. Kuma a rayuwarku ku riƙa zuba ma juna ido, kowa ka gane baiwar da Allah ya masa, sai ka taimake shi, kai tanmiyatul mahara wal malaka. To a babin duk wannan ba ita ce fa'idar da nake so in kai mu ba. Fa'idar ita ce a ɓangaren waƙa, waƙar soyayya ta fi taimaka ma mutum wajen gwanancewa a waƙa nan da. Dalili shine ai lima summiya sha'iru sha'iran li ta'birihi an mashaa'irihi. Abin da yake cikin zuciyarka ne zaka bayyana. So in ka iya depict, bayyanawa, ka iya taswirin abin da yake cikin zuciyarka, li shi'ri lugha wa li shi'ri khitab wa li shi'ri lisan ghairu lisani al-maqal. So in ka ba da wannan damar, to sai ka ga abubuwa sun bayyana. To shi ita kuma soyayya ba abin da yake ɗaure zuciya ya sanya ta a cikin akwati a rufe a jejefar da mukullin in ba fulawa ba ko. Saboda haka ina faɗan wannan ga duk wanda yake son ya ɗan abin nan. Kuma gashi shin taimakon da Allah ya yi ma ɗalibai a duk lokaci, sai ka ga ba a rasa wani mai shi'ir, mai shi'ir, mai abin nan. Ku yi ƙoƙari ku ko baka iya waƙa ba, to ka ɗan riƙa haddace waƙoƙi, yana taimaka wa mutum wajen fasaha, bayani. Wani abu da da yawan mutane ba su sani ba, a wajen gano shakhsiyar mutum, to ba abin da yake bayyana shi kamar waƙa. In kana so ka san mutum, saboda duk da cewa za a iya ƙarya, za a iya faɗan abin da ba haka ba, amma wanda suka iya sanin makamar tunanin ɗan adam, in kai waƙa za su harbo jirginka, za su gane yanayinka. Saboda haka idan ka haddace waƙoƙin wani, kamar additional brain ne ka yi installing a cikin ƙwaƙwalwarka. Ka haddace na wane, ka ƙara haddace ƙwaƙwalwar wane, ka haddace. Saboda haka sai ka zama abin nan uqul fi aqlin wahid. Mun fahimta? Kuma abu ne da duk zai yiwu. Jiya nake faɗa muna magana da yan uwa a sanar thaniya ta sanda muke jami'a. Ni ina jin ita ce shekaran da tafi albarka a rayuwata ma gaba ɗaya, albarka ta ɓangaren karatu. Nan mu biyu ko mu huɗu da mu uku da yan uwa cikin ta ɓangaren, tunda muna maganar waƙa, muka ce to mun sa ma kanmu ka'ida, duk sanda muka ga baitin da bai wuce baiti huɗu ba sai mun haddace, ko akan titi ne, ko akan hanya ne, ko a rediyo, ko a TV, kawai sai mun haddace.
Ko so ɗaya kuma za a faɗa. Kuma wallahi da inda za ka gane Allah ya mana baiwa, ma'ana kai kwakwalwarka tana da faɗi, amma in baka motsa ta ba, ba za ka sani ba. Teku ce. Shi yasa malamai suke cewa duk su Daraqutni da ake ji, Bukhari da su mai masu microscopic abin nan memory ɗin nan, photographic memory, duka fa ba su yi amfani da 10% na kwakwalwansu ba. To kai kuma fa irin mu yanzu, kaga ashe ko da 0% ba mu taba ba. Me muka sani, me muka fahimta? Ba komai wallahi a kwakwalwar. To in kai kwatanta da abu, to su ma an ce ba su ci 10% ba. Saboda haka a yi amfani da dama a faɗaɗa abu. Kar ka taɓa jin tsoron wani abu. Ka idza dakhalta al-bahra fasbah.